Masu kallo, a suna na Haruna Karada a cikin shirin Muleka Magano, shiri na musamman dangane da shari'ar gobe wanda ake shirin fara zaman saurarenta tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a wanda yanzu haka Hausa Bakwai TV ta zagaya birnin Kano don jin ra'ayin mutane daban-daban dangane da abin da shafi wannan hukunci. A kafin mu ci gaba da nuna muku wannan shiri na musamman, na farko dai za ku ga tattauna da muka yi da ɗaya daga cikin ɗan jam'iyyar NPP a birnin Kano, inda ya bayyana mana ra'ayinsa dangane da wannan nasara da yake kirarin su ne za su gaba da samunta a wannan kujera ta gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf wanda yake a kanta a wannan lokaci. Ga dai kaɗan daga cikin abin da ya shaida mana a Alhaji Nura, wato Nura Kadimi, wanda yake a birnin Kano a ƙaramar hukumar Nasarawa a birnin Kano daban tarayyar Najeriya.
Bayan an yi zaɓe wannan INEC, alhamdulillah, INEC ta tabbatar da Abba a matsayin shi ya ci zaɓe. Aka zo aka ba Abba certificate, aka zo aka rantsar da Abba. Kuma ba INEC ce ta rantsar da shi ba, lauyoyi da alƙalan ƙasa da na jihar Kano su ne suka rantsar da Abba.
To kana ganin cewa gashi su ma kansu sun tashi addu'a haikan ɓangaren jam'iyyar APC ganin cewa Allah ya tabbatar da wannan nasararsa a gaban kotun koli, ya kaji irin wannan kuma gashi kuna wannan addu'o'i?
Eh to ai ita addu'a gaskiya ce, Allah ne ya ce ku yi zan karɓa muku, kuma Allah yana karɓa addu'ar ɓarawo ya karɓi ta mai kaya. Kawai dai gaskiya ita ɗaya ce. Abba shine gwamnan jihar Kano, shine halattaccen gwamnan jihar Kano, shine ya ci zaɓe, duk da cewa an yi wasu abubuwa wanda shi mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya haƙura har ya yi wa Abba mubaya'a, ya kira shi ya mai murna bisa la'akari da ya yadda ya faɗi zaɓe kamar yadda yake bayanin ya rungumi ƙaddara, haka ya rungumi ƙaddarar nan. Daga baya aka dawo aka shishi wasu suka shirya wasu abubuwa, aka kuma dawowa aka ce wai ana shari'a.
Yanzu kuna sa ran cewa Abba ba zai bar gidan gwamnati ba ke?
A ai Abba shine zababben gwamnan jihar Kano, shi al'umma suka zaɓa, kuma shine halattaccen gwamnan jihar Kano, shi alƙalai suka rantsar.
Taron tattaunawa da shi Alhaji Nura, ɗaya daga cikin ɗan jam'iyyar ANPP magoyin bayan Kwankwasiya kuma na gidan Ogan Boye. A yanzu kuma za mu koma ɓangaren abin da shafi jam'iyyar APC, inda za ku saurari kuma ku kalli a Malam Iliya, wanda ɗaya daga cikin tushe a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Nasarawa, shi ɗin ma dai a mazaɓar Ƙaura Goje, don jin ra'ayinsa dangane da wannan kujera, inda ya ce wannan kujera ta Abba Kabir Yusuf kamar ma sun riga sun karɓe ta a kotun koli ba tare da wani jinkiri ba, dangane da abubuwan da suka bibiyo na shaidu da suka dinga gabatarwa a wancan lokaci. A yanzu haka dai a masu kallon Hausa Bakwai, a ku saurara kuma ku kalli Malam Iliya, ku ji abin da ya shaidawa Hausa Bakwai TV da kuma al'ummar Najeriya da jihar Kano.
Akwai wani abu ana cewa shi shure-shure baya hana mutuwa. A matsayinsu na 'yan siyasa wanda suka soma ɗan lasan wani abu a gwamnatance, bayan da za a ce wannan jan kafet ɗin cikin sauƙi mutum za a ce zai daina taka shi kuma a ce ba zai dinga yin motsi ba.
Kana tunanin yanzu
Insha Allahu mu ne da nasara jam'iyyar APC. Ai kai kanka ɗan jarida an ka kalla za a ga meye ya taho. An taho fa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, babu shaida ko ƙwaya ɗaya. APC ce take tabbatar da shaidu, kuma da wannan muka yi amfani, kuma Allah ya bamu nasara, muka yi nasara da su a Tribunal Court, muka yi nasara da su a Appeal Court, to a Supreme Court ɗin ma abin da yake a can hujjojin nan su ne a nan.
Kuma daga cikin sauraron wayannan mutane daban-daban, a mun leƙa birnin Kano inda muka saurari al'umma kuma wanda suke na cikin gari dangane da bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan hukunci da kuma yadda suke kallonsa a wannan lokaci da kuma hasashen da suke na ƙoƙarin ganin cewa an zauna lafiya a birnin Kano dangane da wannan abubuwa da suke tunkaro jihar Kano, wanda a faɗin Najeriya yanzu dukkanin faɗin a kusan sassan nahiyar Afirka ba inda ake kallo, ba abin da ake kallo illa wannan shari'a ta jihar Kano, inda aka zira mace ido a ga ina za a kare kuma ina za ta sauka. A ga dai kaɗan daga cikin ra'ayin mutane akan wannan shari'a da yanzu haka za a dimfare ta a gobe don sauraron wannan ƙara. Ci gaba da kallon Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma, a cikin shirin Muleka Magano.
Muna kira da mutanen Kano da 'yan siyasa na Kano, kowanne ya natsu, hukunci hukunci ne. Saboda haka duk wanda aka ce Allah ya bashi, to.
To ya ɗauka wannan wani nauyi ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗora masa na da haƙƙin jama'ar Kano. Kai kuma da baka samu ba, ka ɗauka cewar wani nauyi ne wanda ake kyautata zai zama hatsari a gare ka. Saboda haka sai ka ga Allah tabaraka wa ta'ala in yana son ka da rahama, sai ya kasance ai kai baka samu ba, sai ka zo kana jin haushi. Wannan ba daidai ba ne. Yawwa.
Barakatu. Da fatan Allah tabbatar mana da alkhairi, ya ba mu zaman lafiya mai yalwa da ƙaruwar arziki.
Wani kira kake da ɓangarorin a kowane ɓangare da an yanke wannan hukunci?
Ina kira da kowane ɓangare, idan Allah sa aka yanke wani hukunci, Allah ya da kowa ya haƙuri, ka zauna lafiya, a kuma ci gaba da harkokin arziki dan alfarma annabi Qur'ani.
Dangane da shari'ar da ake shirin yi gobe dangane da ɗaukaka ƙara, za a fara zaman kotu a gobe a birnin tarayya Abuja. Wannan ne sa cikin wannan shiri na Muleka Mu Gano muka kewaye birnin Kano domin tattaunawa da mutane daban-daban dangane da ra'ayinsu akan wannan shari'a a cikin wannan shiri na Muleka Mu Gano, jajiberan gobe kotun kolin kan shari'a jihar Kano daban tarayyar Najeriya.